Gidan Yari, Babi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. Yaushe za ka daina zuwa gidajen 'yan mata kana nuna kana so? Nawa ka saka har muka je tambaya ka dawo ka fasa? Nan yarinyar nan har ciki kuka zubar kuna soyayya daga baya ka watsar da ita da ka gama samun abin da kake so. Shi ne yanzu tsautsayin tozarci ya kai ka ga afkawa wajen da za ka tona wa kanka asiri ka tona min. Wai ma 'yar gidan wa ka je ka saka a kanka a ciki da har ya saka shi tasowa da kansa da niyyar yin bincike a kanka? Haushi, takaici haɗi da kishin lamarin Abdul ne ya turnuƙe BS, haka kuma haushin mahaifinsa ya kama shi. Shi ya san duk abin da ya saka babansa a taro to lallai taron nan ba ya so duniya ta san ya haifi ɗan gaba da fatiha ne, amma ba komai, zai nuna masa shi ɗin ya iya iskanci. A dake ya ce, yarinyar nan ce da ka kawo daga prison na hora ta ta zama bodyguard. Da sauri ya kalle shi, kansa ya girgiza sannan ya ce, lallai a mahaukatan ma kai babba ne. Ka san da shugaban ƙasar nan ya yi kira cewa a kurce sunanta a matsayin mai laifi ko mai bashin ƙasa a kanta? Yarinyar da ta gagari 'yan ta'addar gidan yari, yarinyar da ta fito lafiya daga gidan yari. Ta zo nan ta zama zakararsu, yarinyar da ta tsare mutuncin kanta take addu'ar Allah ya tsare ta. BS ya ce, wannan abin da take nuna mana kenan. Ni kaina da farko na ɗauka hakan ne, amma daga bakin lokacin da ta fara yi wa Abdul aiki na gane cewa ita ma watsatstsar ce, sai dai ba ta harka sai da manya. Yarinyar da ta bi Abdul kuma ta ƙare da abokinsa, idan ba aikinta ba ta ya ta gane shi ne mai neman rayuwar Abdallah? Idan ba kuratanta ba ta yaya muka tar da ita a yanayin da muka tar da ita? Ta raina arzikina ne, ba ta san ba wanda ta gama watsewar da shi ba aurenta zai yi ba. Eh, na je gidansu, kuma ina son aurenta, don haka a aura min ita ba ruwan kowa. Ikon Allah kawai yake kallo kafin ya ce, ka sani ni kaina mai tsayawa shari'a da kai ne, idan ka cutar da rayuwar yarinyar nan, balle na tabbata ba za a rasa mai iya wujijjiga namanka ba, don ka sani, 'yar kamilin dattijo 'yar kuma babban gida ce. Yanzu fice min a motar nan tun kafin ka haddasa min wani ciwo. Bakinsa ya taɓe sannan ya fice a motar. Yana kallo babansa ya shige cikin gidan horon da motarsa, sannan ya ƙara taɓe baki a fili ya ce, idan ma iskanci ne ai gado na yi, kuma 'yan mata yanzu na fara haye ruwan cikinsu, duk wanda ta ɗaga min buje. Ita ma wancan tunda na lura ba zan samu ɗan arzikina ba zan aure ta na haye ruwan cikinta na ga meye bambancinsa da na sauran da har ake min iskanci a kansa. Dama-dama ni na zubar da cikin ban bari ta haifo min ɗan ba, kai da ka haife nin sai na saka ka a uku. A haka ya gama maganganunsa na rashin kunya sannan ya aro fuskar jarumin namijin, ya kutsa kansa cikin wajen da yana shiga duk suka shiga ba shi girma suna kauce masa, har ya isa inda zai hori yaran. Ɓangaren Hafsat ba ta ga wani canji daga wajen BS ba, yakan kiraye ta su sha hirarsu, hirar soyayya, bai taɓa kauce hanya wajen yi mata hira ba, yakan nuna mata soyayyarsa tsakani da Allah ne. Tsantsar tausayinta da nuna mata so, ya saka ta ita kanta fara shaƙuwa da shi. A haka har ya yi sauran kwana 3 a kwanakin da Malam ya ɗibar masa kan ya turo da magabatansa su zo neman aurenta da komai, sai dai shiru ba a irin ɗaya daga cikin manyansa ya zo don jin ƙarin haske a batun. Abdul kuwa ya zame wa dangin Hafsa tashin hankali, ba shi da lokacin shiga gidan Malam, kowane lokaci ta raya masa zai zo gidan Malam ne ya ɗauki kujeru ya ajiye ƙasan ƙaton dalbejiyar gidan mai sanyin ni'ima, wacce da yawancin lokuta matan sukan zauna a nan, amma ƙiri-ƙiri wajen ya haramta wa su, sai dai su haɗe a ɗaki Hajiya uwar gidan Malam su yi abin da suke yi a laɓe. Abin na ba su mamaki, yana ba su takaici, irin yadda Malam ko 'ya'yan cikinsa bai sake masu da za su rinƙa shiga gidansa a lokacin da suka yi ra'ayi ba, ko don 'ya'yansa mata, amma sai ga shi wani garjejen ƙato don kawai hannunsa na riƙe da hatimin Nasara ya mayar masa da gida wajen zama, sannan ya saka wannan tsauran idon a gaba, har ka rinƙa hango haƙoranka tana washkala dariya, dariyar da ba a san me yake cewa da ita ba. Duk da rabon da ta yi wata shiga ta ba daidai ba tun da ta dawo, amma ai ba daga shigar mutum abin yake ba. Fitowa ta yi daga ɗakinta cikin nutsuwa ta shiga ɗakin mahaifiyarta. Yayarta ce zaune tana ninke kayan da aka wanke kafin a kai su guga. Yaronta kuwa yana can cikin ƙuryar ɗakin da mahaifiyarsu take, tana neman.
Kayan amfanin da ta saka aka siyo mata mai yawa, ta raba biyu don bai wa yarinyar nata rabi don amfaninta. Sai wasansa yake ita kuwa tana taro shi. Da murmushi ta ƙarasa kusa da yayar tata ta zauna tana ɗauka ta kaɗe ta shiga ninkewa. Kallonta yayar tata ta yi tana murmushi ta ce, "Amarya, amarya." Ita ma kallonta ta yi ta kawar da kanta a hankali ta ce, "Anty, gabana na yawan faɗuwa a duk lokacin da kika kiraye ni da wannan sunan. Wai dama ni ma zan yi aure, na auri mai so na haka, har ma na yi tunanin samun 'yanci." Murmushi ta yi ta ce, "Bawa ba ya cire rai da rahamar Ubangiji. Ko da a ce zaman kanki kika yi kika hayayyafa Allah zai ba ki malamancinki balle yanda kowacce 'ya take haka kike. Ina so a kai ki gidanki da raina da lafiyata Auta. Zan so na ga takun rayuwar aurenki na tafiya cikin salama." Murmushi ta yi har haƙoranta suka bayyana a fili, sai kuma ta sadda kanta irin ta ji kunyar nan. Shigar yayar tata ta kalla. Sabuwar abaya ce mai ruwan ja mai duhu ta yane kanta da ɗankwalin abayar. Ta yi kyau ƙarshen kyau a haka bata shafa komai ba ko da kwalli ne. Tana shirin yi mata magana sai ga mahaifiyar tasa ta fito. Kallon su ta yi kafin a hankali ta ce, "Ammi, yaya haka? Wancan bawan Allah ba ke yake jira ba?" Bakinta ta ɗan cinno gaba ta ce, "Mama, faɗa fa muka yi da shi jiya shi ne yau zai wani zo min haka kawai mutum sai neman fitina. Bayan na faɗa masa ya fita a harkar 'yan gidanmu. Cewa fa ya zai zane Yaya fa, kuma a gabansa da gaban Hajiya. Kuma ya faɗa wa Abba cewa wai shi ya girmi Yaya amma ya shigo gida bai gaishe shi ba, shi zai zane shi idan ya ci gaba da yi masa rashin kunya. Yanzu Mama tsakani da Allah Abdallah ba zai shiryu ba? Yayanmu mu duka gidan zai zane? To mu mu shiga ina da ranmu? Ba ya gudun rigima sam, sai ka ce gidansu, wai ya shigo gida bai gaishe shi ba." Ta ƙarashe tana turo baki. Dariya antinta ta saka sosai, har tana riƙe cikinta. Ta nuna ta da yatsarta ta ce, "Zan so na ga idanuwan Hajiyar gidan nan. Wai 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 za a zane mata Alhaji a gabanta, kuma a cikin gidan ubansa." Mama ta harare ta ta ce, "Ke ba za ki girma ba ko? Ba na so. Ki ce da Abdallah ni na ce don Allah ya yi haƙuri ya daina biye wa kowa a gidan nan. Idan kuwa dukan ne ya daki Ammi, don kuwa ke ce ba kya jin magana. Maza tashi ki je ku zauna don na tabbata zaman nan da bawan Allah nan yake yi a wajen nan don kawai ya tare miki rigimar su ce. Kin ga kuwa da sauƙi don ni kaina an jima ba a zage ni ba bare ke." Anty kam murmushi take ita kuwa ta ƙarasa ninke na hannunta ta juya tana tura baki gaba, wai ma kar ya ga damarta ta fice a ɗakin. Murmushi Anty ta yi tana duban mamansu ta ce, "Ina mamakin shaƙuwarsu. Mutum babban mutum irin wannan. Da farko Abban Fahad na faɗa min ko shi waye a ƙasar nan na ji tsoro, ko wani abin yake kawo shi gidan nan. Sai dai irin yadda mu'amalarsa da Malam da kuma ita kanta maman Malam take, sai abin ya fara yi min haske. A hankali na gane shi ɗin ne mai sauƙin hali, domin kuwa da a kama shi ya saka maman Malam natsuwa. Tun da ta tunkaro inda yake zaune ya tsayar da danna wayar da yake yi, ya tsira mata ido. Yanda ka san ta zauna ta tsara yadda halittarta za ta kasance mata. Daga sama ba wani mugun tudu amma daga ƙasa ko ba ta yi niyya ba sai sun shaida kansu. Kawar da kansa ya yi don ba ya so ya rinƙa irin wannan tunanin. Yau dai Alhamis ce, insha Allah a gobe za a zo tambayar aurenta a yi a gama shi kenan. A haka ta ƙaraso ta zauna bayan ta yi sallama ciki-ciki. Share ta ya yi ya ƙi amsa sallamar a bayyane, sai ma ya fitar da wayar ya ci gaba da dannawa. Ta kai dubanta kansa, sai da ta gaji ta ce, "Miye?" Shiru ya yi mata ya ƙi kallonta. Hafsa ta ce, "Abdallah mene ne wai?" Ɗago da kansa ya yi ya zuba mata manyan idanuwansa masu zama da launin ja kusan kodayaushe. Sannan ya ce, "Hafsat, kin yi kyau." Bakinta ta turo ta ce, "Ba mun yi faɗa ba shi ne ba za ka ba ni haƙuri ba?" Abdul ya taɓe bakinsa ya ce, "Shi kenan kullum sai na rinƙa ba ki haƙuri bayan ni ne yayanki ke kuwa ƙanwata?" Kanta ta juyar gefe sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Ta shiga ɗan jefa ƙafarta ɗaya, tana mata gaba da baya a hankali. Ƙafar ya kai wa idanuwansa kallo. Yatsotsin ƙafar sun sha jan lalle faratunan kansu sun sha jan lalle, sun yi tsaf da su. Hafsa ba dai tsafta ba. A hankali ya ɗan ɗaga kansa har zuwa fuskarta, ya ga ita ma shi take kallo irin kallon ƙurillan nan. Girarsa ya ɗaga mata a hankali ya ɗan kanne idonsa guda ya ce, "Kallon fa, ko na maki ne yarinya?" Bakinta ta taɓe a hankali ita ma ta ce, "Kallon fuskarka ne nake, cike da kamala kamar ba kai ba idan ka tafka tsiya wai Abdul ni za ka zane yayana, kuma ka faɗa wa Malam ƙiri-ƙiri."
Baya ya yi ya jingina da kujerar da yake sama ya ce, "Ai ke ce yayanki, ni kuwa na girme shi. Kuma ni ba soyayya nake da ke ba balle na kama ƙafarsa kar ya hana min ke. Ke kanki don ba na iya dukan ki amma da ina iyawa da na fara ƙwallo da ke Hafsat, sai na kwance miki ƙusoshin kai ƙwaila kawai." Idanuwanta ta zaro waje ta ce, "Ni ce ƙwailar?" Abdul ya ce, "Eh ke ɗin." Haushi ya kama ta, za ta rama wayarta ta shiga kuka. Tana ganin sunan BS ne ta gyara zamanta ta ɗaga kiran. Sosai ta sanyayar da murya ta amsa masa. Cikin natsuwa ta shiga baiwa kowacce kalma tasa muhimmanci tana sauraron sa. Irin yadda take wasa da idanuwanta da kuma leɓenta ya ƙura wa ido. Mamaki yake, irin yadda take zance da Bashir. Miƙewa ya yi a hankali ya duƙa ya ɗauki keys ɗin motarsa da ya yar wajen miƙewar. Bai kuma ko da kallonta sau ɗaya ba ya juya da niyyar tafiya. Tana nan zaune tana kallon sa har ya bar wajen, kafin ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Ita kam a kullum tana tausaya wa matarsa. Zama da Abdul wani gagarumin horo ne da za a bai wa bawa kafin ya mutu bisa laifukansa. Shi bakinsa ya ƙunshi abubuwan haushi da takaici. Ranar Juma'a. Yau ne ranar da ya dace a karɓi auren Hafsat. Wacce Malam ya yi niyyar idan sun zo zai faɗa musu a yi abin a kusa-kusa. Kai shi fa idan da hali sai ya ɗaura mata aure a yau ɗin nan, don bai ga mai zai ci gaba da jira ba. Shi kam a shirye yake, dukkan abubuwan da za a yi wa 'yar gata ya tanadar wa mamansa, sai dai idan dangin mijin nata ne ba su shirya wa hakan ba. Bayan sallar Juma'a. Sanye suke cikin shiga ta alfarma a yau shi da kansa Abdallan ya saka manyan kaya na gani na faɗa. Haka ma Malam ya saka fararen kaya sai murmushi yake cikin natsuwa. Manya-manyan tabarmi aka shimfiɗa a ƙofar gida, aka ajiye kujeru inda anguwa ta ɗauka cewa Malam zai bayar da uwar Malam a karo na biyu. Hakan ya sa duk wani mai jin ƙwaƙwaf ya karkata a wajen, mata kuwa suka rinƙa shiga cikin gidan. Masu zuwa don zumuncin Allah da taya murna ma duk sun hallara. Sai ga shi kamar da wasa gidan Malam da gidansa yana neman mugun cikar da ba za a iya saka tsinke ba. Zaune suke Malam sai Abdul a gefensa na hagu sai aminan Malam a na dama, a kan tabarma ɗaya. Sai sauran tabarmin duk mutane ne a zazzaune ana ta zaman jiran zuwan angwaye. Ana zazzaunen nan awa ɗaya ta shige ta biyu ta shige. Abdul da Malam na yawan duban hanya. A haka lokacin sallar isha'i ta yi aka rinƙa fitar da butoci ƙofa don yin sallah wa mutane, nan suka rinƙa ɗauka suna alwala. Ƙarshe dai aka gyara tabarmin Malam ya ja sallah. Ana sallama sallah Malam na kallon waje ɗaya. Idan ka bincika zuciyarsa za ka ga tana dokawa fiye da yadda ya dace ta doka. Abdallah ya miƙe ya fita daga cikin mutane ya ci gaba da neman layin BS. Dokawa yake layin na ringin sosai sai ya kusan tsinkewa sai a latse shi a katse kiran. Zuciyarsa ce ya ji ta fara ɗaukan zafi. A haka ya nemi lambar GN. Shi ma ya yi ta kira amma shiru tasa ba ta shiga.